To masu bibiyan wannan shafin namu na Harkar Banki TV, cikin kasancewar ikon Allah yanzu shekara ta 2024 ta zo ƙarshe, kuma ga shekara ta 2025 ta tunkaro mu. A don haka muna so mu yi amfani da wannan dama mu nuna godiya sosai a bisa ga goyon baya da ake bamu da kuma ƙarfafa gwiwa akan irin waɗannan bidiyo da muke yi waɗanda suka shafi wayar da kai da kuma ilmantar da al'umma akan abubuwa da suka shafi mu'amala da banki ko kuma amfani da account ɗinka na social media. A don haka muna fatan insha Allahu wannan shekarar da za ta shigo ta 2025 za ku samu bidiyoyi sosai masu matuƙar ilmantarwa da kuma faɗakarwa sosai yadda ya kamata. Kuma insha Allahu har da interview ma da za mu riƙa ɗan kawo muku tare da ƙwararru akan abin da ya shafi wannan fanni. A don haka muna neman shawarwarinku a bisa ga abubuwan da kuke sa ran za mu kawo muku wannan shekarar da za mu shiga ta 2025. Sannan kuma abubuwan da kuke ganin a baya kamar mun yi kuskure ne, to a nusance mu saboda ba mai yin daidai 100% sai Allah Subhanahu wa ta'ala. A don haka muna so mu ƙara miƙa godiyarmu sosai da kuma jinjina da irin yadda kuke bibiya, kuna mana follow, kuna mana liking, sannan kuma kuna yin share sosai saboda mutane da dama su gani kuma su amfana. To dama mu wannan shine burinmu, cewa kowa ya san yadda zai tafi da account ɗinsa na banki da kuma yadda zai mu'amala da banki, ba kuma ko da yaushe ne za a ce sai ka tashi ka je banki ba, akan abubuwan da ya kamata a ce ka iya yin su da kanka akan wayarka ba tare da ka je banki ba. To wannan shine burinmu. Sannan kuma akwai abubuwan da suke ‘yan kaɗan ne, ba wai abubuwa ne masu wahala ba, amma mutane sai su ta kai komo a garin haka har su faɗa ga hannun miyagu a cutar da su. To wannan muke so mu ga cewa mun kakkaɓe daga cikin al'umma insha Allahu. A don haka muna ƙara godiya sosai. Allah kuma ya sa mun shiga wannan sabuwar shekara da za ta taho nan da ‘yan awanni a sa'a. A don haka mu haɗu a comment section mu ji irin ra'ayoyinku da kuma fata na alkhairi da addu'o'i da za ku mana. Mu haɗu a bidiyon mu na gaba insha Allahu a sabuwar shekara. Mun gode.